Umra. To babin da yake magana akan umra kuma wata sabuwar bayani, wani sabon bayani na mai zaman kai ne. Don haka abin da ya kamata in ɗan tsaya nan sai in yi wasu bayanai masu muhimmanci, saboda abubuwan suna canza salo daban-daban. Me mun ka sani a farko? Abinda mun ka sani, a ɗauku littafai a yi karatu. Mun ka ce za mu ci gaba da zuwa da littafai, muna bayyana dalilanmu filla-filla, muna bayani filla-filla cewa ga dalilanmu na yin sallar Juma'a kafin mi, kafin zawali. Mun fara buɗe littafai ko ba mu fara buɗawa ba? To abinda yasa nake son in yi bayanai yanzu, ana samun ƙorafe-ƙorafe da rubuce-rubuce cewa muna kira ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi da gwamnan jihar Sokoto, waɗannan mutanen a taka musu birki, a ɗaukan musu mataki. Tun ana kiraye-kirayen da wasa, yanzu abin ya wuce irin yadda kuke tsammani. Don shi muke son mu yi bayani filla-filla. Shin wa ake ɗaukan ma mataki? Ɗan ta'adda. Da masu cewa a ɗaukan muna mataki, da su da su da mu, su wane ne 'yan ta'adda? Shekara sama da 30 muna wannan da'awa, muna kira ga duk wanda ya taɓa sanin mun yi rikici da koda mutum guda akan da'awa, muna kira ne ya kawo. Amma su muna da dalilai ingantacci waɗanda ke nuna suna sponsoring ɗin ta'addanci. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa maganar sallah kafin zawali magana ce guda cikin kusan 17. Mu abin da mun ka ce, duk wanda ka bi ɗan Allah na sama ya kashe mu zai fara kashe mu ƴan Allah na sama. Duk wanda ka bi ɗar ƴan ina ƴan halaccin doki, mu mun ka ce doki ya halatta. Wanda ka bi ɗan ya kashe ƴan masu cin doki, mu zai kashewa. Duk wanda ka bi ɗan ina waɗanda sun ka ce mace na limanci ga mata ƴan uwanta, mu ga mu wallahi ba mu taqiya. Wa an ka sani taqiya? Dan Shi'a an ka sani da taqiya. In ka ji taqiya, dan Shi'a na. Duk mai bi ɗan su wane ne suke cewa ruwa duk in abin da sun ka haɗu da shi in mai tsarki na, ruwan nan suna arwalla? Ma'ana duk abin da ya garwaya da abu mai tsarki, shi ma mai tsarki na mai tsarkakewa. Muna ga mu in kuna biɗan mu. Don haka kun ga su wane ne ka cewa in idi ya haɗu da Juma'a shikenan Juma'a ta faɗi sai in kaga dama, da nassin hadisi daga bakin manzon Allah? Muna wannan matsaloli na guda 17. Abinda muka cewa ku zaɓi duk wanda kuka so ciki, sai ku zo a tattauna. Amma maganar rikici ba za ku iya ba, don rikici wa ke rikici? Wanda bai da dalili. Kamata ya a ce an buɗe littafai an ƙure mu da dalili, an buɗe littafai. Yanzu muna buɗawa, abinda zai baku mamaki, sai an hakoma tsakaninku da Allah, ya kamata a ce sun zage wani malami, sai an hakoma shi wannan limamin na ƙofa, sai koma ya tara jahilan yara ne ana zagin Ibnu Taymiyya. Ai Ibnu Taymiyya dama hanjin jimina na, wai Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, wai a samu wani tukururu ƙofa a teku, wai ya koma shi na zagin Ibnu Taymiyya. Allama Ibnu Qayyim al-Jawzi shi ma kwashi kwashi na, Nasiruddin al-Albani jahilina, Shaukani zaidina, jama'a irin waɗanga manya manyan malaman da duniyar ilimi ta sallama musu. To amma har yanzu sun kasa cewa komai ga Imam al-Qurtubi. Shi ko ku zo ku faɗa muna, Imam al-Qurtubi ya faɗi ko bai faɗi ba? Imam al-Qurtubi ya kawo asar na Abubakar As-Siddiq al-Akbar cewa yayi sallah kafin zawali. Na karanta shi ko ban karanta ba? Haka Ibn Battal shi ma ya faɗa a sharhin Sahih al-Bukhari. Na karanta ko ban karanta ba? Na karanta. To ku bari in ƙara muku da wasu malamai, in kuna so ku ce duk jahilai na, sai abin ya ƙara hitowa ga hili. Mu abin da muka cewa, alhamdulillah, taimakon Allah yana shiga cikin al'amarin, saboda da'awa ta kai duk inda ba ku tsammani. Abin da ya hirgita su fa yanzu yan bid'a da yan gargajiya na ciki aka son a tsare, saboda yanzu kowa ya bar shiga bid'a. Duk wanda kan motsa sai ka ji ya ce Allah na sama. Ina kai masallacin Lukuwa, ina kai wurin sauraren Buhari, ina kai wurin sauraren kaza. Haka zaka ji Ahlus sunna wal jama'a. Kuma wallahi cikin abin da muka gode ma Allah, rikicin ya komo tsakaninmu da yan bid'a. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna, don in rikicin ya koma tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, welcome. Don Allah ina aka gardama kokowa inda babu hili? Ibnu Rajab al-Hanbali, wannan malami ne ko ba malami ba? Sahihul Buhari, Ibnu Rajab al-Hanbali yayi ma Sahihul Buhari sharhi. Ibnu Rajab al-Hanbali ya bar duniya tun hijirar Annabi na da shekara 795. Maganar da nika yi muku yanzu, Ibnu Rajab al-Hanbali shekaru ɗai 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 sama da shekara 650 da barin duniyar Ibnu Rajab al-Hanbali. Wannan malami ne ko ba malami ba? Abin mamaki, Ibnu Rajab al-Hanbali da ya zo ɗaukar wannan matsala ya kawo dalilai da suke magana akan cewa sallar Juma'a bayan zawali hadisai na ingantacci, sai ya ce kuma sallar Juma'a kafin zawali ta tabbata. Yaya za mu yi mu gane haka? Ibnu Rajab al-Hanbali sai kawo hadisin Anas ɗan Malik. Jama'a, in mun kaga mutum na suka Anas, mai suna ne?
Dan Shi'a, Shi'a ko tsohuwar Shi'a ko sabuwa. Wace a sabuwar Shi'a? Shi'a Kano, Shi'ar da ta bayyana Kano mai zagin su Anas dan Malik, su Muawiya bin Abi Sufyan, kawun mu'minai. Don haka Anas dan Malik, hadisi ne Ibn Rajab al-Hanbali ya ɗauka, da ya ɗauke shi yayi mai dirasa ilmiya, ya bi shi filla filla, ya kawo hadisin Anas. Anas dan Malik yake cewa kunna nubakkiru bil jumu'a wa nuqilu ba'da al jumu'a. Kunna, mu sahabbai mun kasance, nubakkiru bil jumu'a, muna sauko mai sallar jumu'a, wa nuqilu ba'da al jumu'a, muna kwanan hanci bayan sallar jumu'a. Kun san abin mamaki? Ibn Rajab al-Hanbali ya ce haza ma yastadillu bihi man yaqulu bi jawazi iqamati al-jumu'a qabla zawal. Yace wannan magana ta Anas dan Malik ita ce a hujja, ita ce ad-dalili nawa man yaqulu bi jawazi iqamati al-jumu'a qabla zawal, wanda duk yake cewa ana yin jumu'a kafin rana ta yi zawali, ya ce wannan yana cikin hujja tai, yana cikin dalilai ne. Mi a hujja Ibn Rajab al-Hanbali? Yace li'anna at-tabkira wal qa'ila la yakunu illa qabla zawal. Li'anna at-tabkira, don kalimar tabkir da yayi amfani da ita, wal qa'ila, da kalimar qa'ila da yayi amfani da ita cikin hadisi, la yakunu, ba a taba amfani da su, ba su taba kasancewa illa qabla zawali, sai kafin zawali. In jiwa? In ji Ibn Rajab al-Hanbali. To muna son mu sani aikace, bayan Anas dan Malik da sauran sahabbai da sun kace sun yi sallar juma'a kafin zawali, ba mu wasu shawahid mu gani. Sai ce wa qad taqaddama annahum kanu fi ahadi Umar yusalluna ma'ahu al-jumu'a thumma yarji'una wa yuqiluna qa'idata duha. Yace kai, ka saurara in baka sani ba, bayanai sun gabata, annahum, su sahabban manzon Allah, kanu fi ahadi Umar, sun kasance zamanin Umar. Wani Umar kenan? Umar dan Khattab, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. In ka ji mutum na suka Umar, dan mina, dan Shi'a na. Yace to su sahabban manzon Allah sun kasance, kanu, sun kasance, fi ahadi Umar, zamanin Umar, ma yusalluna aljumu'a ma'ahu, suna sallar jumu'a tare da Umar. Tare da wa? Tare da Umar. Tare da Umar an kai sallar jumu'a. Ba in ji ni ba, ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, in ji Ibn Rajab al-Hanbali. In sun kai sallah mi suke yi? Yace summa yarji'una wa yuqiluna qa'idata duha, sannan su dawo. Sahabbai sun yi wa sallah Madina tare da Umar, su komo ƙauyukan su, wa yuqiluna qa'idata duha, su yi kwanan kailula. Yaushe aka kwanan kailula? Yace kwanan kailulan da aka yi lokacin duha. Yaushe ake yin sallar duha? Irin da sahi misalin karhe 9 ko 9:30, irin wannan lokacin, yuqiluna qa'idata duha, in jiwa? In ji Ibn Rajab al-Hanbali. Jama'a, akwai abin mamaki ko babu mamaki? Yace wa kullu mastadalla bihi man qala, duk wanda ka ji yana magana yana cewa tamna'u iqamatul jumu'a qabla zawal, duk wata hujja da zaka ji wani ya kawo wanda ka cewa an hana ba a yin sallar jumu'a kafin zawali, ya ce laysa nassan sarihan fi qawlihi, bai da wani nassi ingantacce wanda yake bayyananne na a cikin magana dai, wa inna ma yadullu ala jawazi iqamatul jumu'a ba'da zawal. Yace kawai magana ce tana dalili ne akan halaccin tsayar da sallar jumu'a bayan zawali, au ala istihbabihi, ko mustahabi. Yace duk wani da zaka je na kun baki ina hudun ba a sallar juma'a kafin zawali sai bayan zawali, ya ce kowane na haka ya faɗa, haka nassin maganar Ibn Rajab take. Wa kullu mastadalla bihi man yaqulu, wato duk wanda ka ji yana faɗa cewa tamna'u iqamatul jumu'a qabla zawal, ba a yi, ba a yadda ai sallar juma'a kafin zawali ba, Ibn Rajab ya ce laisa nassan sarihan fi qawlihi, bai da nassi bayyananne a cikin magana ne, wa inna ma yadullu ala jawazi iqamatul jumu'a ba'da zawal. Kawai maganar da zai kawo wa shine za ta nuna ya halatta a yi juma'a bayan zawali, au ala istihbabihi, ko mustahabbi na, shi abin da zaka faɗa bayan wannan babu wani abu. Yace wal qa'ilu bi jawazi iqamatiha qabla zawali, wato wanda yake faɗin ya halatta a yi ta kafin zawali, wato yana riko ne da dukkanin dalilai, wa yujma'u bainaha wa la yuraddu minha sha. Yace kai ana haɗa dalilai na hadisan manzon Allah, ba a rajin wani. Hadisai sun nuna ana yi kafin zawali, hadisai sun nuna ana yi bayan zawali. To wa yujma'u bainaha wa la yuraddu minha shay'an, inji Ibnu Rajab al-Hanbali. Yace ana game dalilan ne, ba a rajin wani, don shi an ka samu manya manyan malamai sun ka haɗa dalilan. To kun ga hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Anas dan Malik, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, dukkanin waɗannan suna Buhari da Muslim. Don shi har yanzu ba mu samu dan wata ɗiyama ce da ya isa ya taɓa waɗannan hadisai ba da sun ka nuna sahabban manzon Allah sun yi sallah kafin zawali. To kamar mu tambaya mu ce mun yadda Ibn Rajab al-Hanbali.
A matsayinka gogaggen malami, ai waɗannan hadisai ba su taɓuwa saboda suna Sahihul Buhari, suna Sahihu Muslim. Amma akwai wasu hadisai irin Musannaf na Ibnu Abi Shayba, Musannaf na Abdurrazzaq, Musannaf na Imamu Ahmad, akwai wasu hadisai da an kawo na cewa an yi sallar Juma'a kafin zawali. To wannan kuma an samu wasu malamai suna cece kuce, suna cewa hadisan akwai magana. Mi za ka cewa gare su? Mu ɗauki misali cikin hadisan da suke magana, akwai hadisin Abdullahi bin Sidan as-Sulami al-Madarudi. Abdullahi bin Sidan as-Sulami tabi'i ne, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Akwai ma waɗanda suke riskar da shi cikin sahabbai. Wannan magana ce marjuhiya, in mun ka zo za mu yi bayanin abin da sun ka ce akai ne, amma magana ingantacce wani iri na shine tabi'i ne, shine wa Abdullahi bin Sidan as-Sulami. Mi ya faɗa? Yace na halarci sallar Juma'a tare da Abubakar. Wani Abubakar? Abubakar As-Siddiq. Haka lafazin da ya faɗa kenan. Yace shahidtul jumu'a ma Abi Bakarin, na halarci sallar Juma'a tare da Abubakar. Fa kana salatuhu wa khutbatuhu, wato sallar Abubakar da huduba ce ta kasance qabla nisfin nahari, kafin rana ta karkata. In ji wa? In ji Abdullahi bin Sidan as-Sulami. Summa shahidtuha ma'a Umar, ni halarce ta tare da Umar. Fa kana salatuhu wa khutbatuhu, sallar Umar da huduba Umar ta kasance mi ila an naqula, kamar dai mu ce in ta safan naharu, rana ta kai rabi, kamar mu ce yanzu rana ta take, to lokacin Umar yayi sallah. Yace summa shahidtuha ma Usman, ni koma na halarce ta tare da Usman. Wani Usman? Usmanu dan Affan. Fa kana salatuhu wa khutbatuhu, Abdullah ibn Sidan ya ce kai sallar Usmanu da huduba ce ta kasance ila an naqula, kamar dai mu faɗa mu ce malan naharu, yini ya karkata. Ma'ana Abubakar yayi kafin rana ta karkata, Umar yayi lokacin da rana ta karkata, Usmanu yayi bayan rana ta karkata. Muhalli shahid, Abdullah ibn Sidan as-Sulami ya ce wa ma ra'aitu ahadan aba zalika wala ankarahu, ban ga wani mutum guda cikin tabi'ai ko cikin sahabbai da ya aibanta wannan abin ba, ko yayi musu ya ce ba a yi kafin zawali. Magana ta tabbata ko bata tabbata ba? To muna son mu sani shi wannan asar din menene matsayi ne. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce wannan asar kan ingantacce na, ya ce Imam Ahmad ya ruwaito shi, wa hatajja bihi, yayi hujja da shi, wa azzadahu, ya ƙarfafa wannan asar din. Mi a hukuncin wannan asar din? Yanzu ai mun san Imam Ahmad yayi hujja da shi. Kai Ibn Rajab, mi kace game da shi? Yace wa hadha al-hadithu jayyid, wannan hadisi ne mai kyau, ma'ana hadisi ne wanda ana karɓa. Kai Ibn Rajab al-Hanbali, ai ana samun wasu su ce ai an samu Abdullahi bin Sidan as-Sulami, mallan wane da mallan wane sun dan yi magana akai ne. Mi za ka cewa? Yace wa kullu man takallama fi hadha al-hadith, yake cewa Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal a'rafu bir rijali min kulli man takallama fi hadha al-hadith. Yace Imam Ahmad da nika imam magana, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, a'rafu bir rijal, yahi kowa sanin mazajen hadisi, min kulli man takallama fi hadha al-hadith, daga duk wanda ya magana ga wannan hadisi. Daga muna wane kace yayi magana akan wannan asar na Abdullah ibn Sidan as-Sulami. Ibn Rajab al-Hanbali ya ce kowane na Imam Ahmad ya yi shi sanin rijal. Kai ga dalilai nan da suke nuna min ana sallah kafin zawali. Don shi kake jin muka kawo mu bugi mutum, saboda hujjoji sun yi muna yawa, hujjoji sun yi muna ƙarfi. Don shi wasu ka tambaya, wai ya kuna zahi haka, ga ku da dalilai? Sai mu ce abin da yasa muka zahi, kamar ka ce nan sama ta, wani ya ce ƙasa ta, sai ka ji kamar ka ɗaɗa mai mari, saboda rashin ganewa ce ta yi yawa. Waɗanda kuma ake kira malamai, saboda wannan sun ce malamin hadisi na, yanzu ku diba hadisin gurra, karanta shi yayi ba daidai ba, ni zo ni gyara. Tsakanin ku da Allah bai kamata ya karɓi gyara ba? Ni ce maganar da ya kawo ba maganar manzon Allah ta ba, kuma ya kawo hadisin ba yadda yake ba. Wannan abin fa yasa an hakoma ana zagin su Ibnu Taymiyya, ana zagin su Albani, wai don me sun ka ce wannan jumla ma'ana idraji na a cikin hadisin? Wannan magana da suke faɗa, shi mallan na ƙofa ya kamata ya koma ya bincika. Kun san abin mamaki? Babban bijinin malamin sunna Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, wannan malami ne ko ba malami ba? Duk da su sun ce Ibn Qayyim ba malami na ba, yayi yayi na yake, wallahi duniyar ilimi ta sallama ma wannan bijinin malamin sunna. To Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafi ne Hadil Arwa ya kawo maganganu masu ban mamaki game da wannan matsala na cewa ba a kai ga kunda, ba a kai ga kabro, yankin arwalla ba a kai. A ina ya kawo? Cikin littafi ne Hadil Arwa ya kawo shi babe na 50, babe da yake magana akan tuwahin yan aljanna da adonsu. Kun san abin mamaki? Yace ba a wuce gwiwar hannu, bakin an sa gwiwar hannu an tsaya nan, ba a kai ga kwabro. Yace wa hadha qawlu ahli Madina, wannan fatawa duk mallaman Madina ita ce fatawarsu. Ashe me muke son mu sani? Ashe yanzu mallan na ƙofa da shi da tawaga tai sun hita sun bar malikiyar, saboda duk malaman Madina fatawarsu shine ba a kai ga kwabro, fatawarsu shine ba a kai ga kunda. Idan an ka ce malaman Madina suwa akan takarda, ko kaki ko kaso, dole ka yadda fuqaha usaba su akan takarda. Su wane ne Fuqaha sab'a da mu da ku duk mun yi ittifaqi Sa'id bin Musayyib malamai sun haɗu akan girma ne, haka malamai suke cewa ittafaqal ulama'u ala jalalatihi, malamai sun yi ittifaqi akan darajar Sa'id bin Musayyib da girma ne da daraja tai. Sa'id bin Musayyib ra'ayi ne ba a kai ga kunda, ba a kai ga kwabro, inji Ibn Qayyim al-Jawzi yana cikin littafin ne Hadil Arwa. Sa'id bin Musayyib yana cikin fuqaha sab'a ko bai ciki? Bayan Sa'id bin Musayyib sai Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq, jikan shugaban masu imani, da mun ji kana tabi ne mun san dan shi a hake ko ta Kano ko ta Sokoto, shine wa Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Fahimta ce ba a kai ga guyo, ba a kai ga kunda, ba a kai ga kwabro. Bayan Qasim bin Muhammad akwai Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi. Urwa bin Zubair dan uwar Aisha ita ce Asma. Kuna fahimta? Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi, kun san Urwa ko? Babban tabi'i wanda ya sha karatu gaban Aisha yar gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fatawar Kharijah bin Zaid bin Sabit al-Ansari. Kun san Zaid bin Sabit al-Ansari ƙari'in nan na zamanin manzon Allah. To Kharija ɗanai shi ma fatawa tai ba a kai ga kwabro, ba a kai ga kunda. A karamaka Allah ka hito da cikin ƙofa ka ƙara neman ilimi. Wannan fatawa ita ce fatawar Sulaiman bin Yasar al-Hilali maula Maimuna. Waɗannan dukkan malamai su ake kira fuqaha sab'a. Wani malami Sulaiman bin Yasar al-Hilali shi dai abba dan sahabi ba cikin su, dukkanin su ɗiyan sahabban manzon Allah nan sun sha karatu har yana bulbula. Ita ce fatawar Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ita ce fatawar Abu Salmah bin Abdurrahman bin Auf. Waɗannan da kuka sani fuqaha sab'a fatawarsu ba a kai ga kunda, ba a kai ga ƙwauro. Don Allah waɗannan duk jahilai na waɗannan malaman na Madina. Mallan na ƙofa ka hito ga hili, kunya ka riga ka gama yinta. Ya karanta hadisin manzon Allah, ya karanta hadisin manzon Allah, yace manzon Allah ya ce man istada aminkumul ba'ata falyula gurratahu. Nace
Anhu shi yo riwaya hadisi na cewa manzo Allah shi na cewa wata in kuka zo wajen arwala ku wanke fuskokinku, sannan kuma bayan haka nan ina so na watan ku tsaitar da man sada aminkum alba'ata ko an yi dora gurata, duk wanda ya samu iko da cikin ku, duk wanda ya
Allah manzon Allah bai ce man istada aminkumul ba'ata ba, kuma abinda zai nuna muku bai san kalmar ba'a ba, bai san fassarar ta ba, domin babu alaka ko ta kusa ko ta nesa da maganar ba'a da maganar wuce gwiwar hannu wurin wankin arwalla. Duk wanda ya san siyaki na larabci, kalmar na shigowa ƙwaƙwalwa ce za ta hararo mai ma'anar ba guda bace. Ya kamata mu ba su wanga karatun kyauta ko a bari har gaba. Zama fassara ma mallan na ƙofa kalimar ba'a don ya sani, don tsakani da Allah in ka san fassarar kalimar ba'a ba yadda za a yi kai wai mutumin da bai iya haddace matanin hadisi, bai san rijal ba, bai iya haddace matani ya kawo shi daidai. Inda zamanin da ana tantance mutane na shi da ya kawo aka ko in kai hurhura kamar rago, wallahi in makaryaci yaki za su ce makaryaci yaki. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Wani na cewa to ai tsoho na ya kamata a raga yayi wari shedan. Shedan yana da ilimi ko bai da ilimi? Wallahi duk wanda ya wa sunnar Manzon Allah kan kajali za mu bi ta bisa gare kowane na. Abinda nika so in kai ku wannan hadisin da ya karanta ni ce ba daidai ba ne, ga abinda a daidai don Allah faɗuwa girma na in sun karɓa. To duk abinda ya kawo wannan hayaniya wai sun ya kai sai an kare ra'ayi ne, a ce abinda ya kwadi daidai na, kuma ya zo tarjama wani sahabi, wani sahabi shine Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Sai ce Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi ko da manzon Allah ya zo Madina shekara ce 15, shekara ce 5 cikin musulunci. Wannan magana babu mai littafin da ya taba hudinta. Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi ko da ya mutu ya bar, ko da manzon Allah ma ya bar duniya shekara ce 15. Duk malaman tarajim kai hatta littafin firamare na gida ina gayyatar ku don Allah ku ɗauki koda Subulus Salam na Imam San'ani, waɗanda in sun zo za su faɗin hadisi suna ɗan tarjama ta sahabi, ku ga abin da ya ce game da Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Yanzu mutumin da bai iya kawo hadisi daidai, bai iya kawo matani daidai, bai san rijal ba, bai da tarihi, don Allah ba a ci amanar mutanen Sokoto ba a ce malamin hadisi na, malamin hadisi yayi. Kuna fahimtar yadda matsalar take? To duk abin da nika son in kai ku, suna kira ga jami'an tsaro su sa idanu cewa akwai alamar za a yi tashin hankali Sokoto. Wannan gaskiya na, ma'aikatan tsaro ku sa idanu, akwai alamar za a yi tashin hankali Sokoto, amma a bincika a gani su wane ne yan ta'adda, suwa sun kasaba da tashin hankali. Abin da zan ƙara muku, su har yanzu mallan na ƙofa wai ya kasa bambancewa wurin maganar wadu'u, wai bai san in wawun na da fataha ruwan arwalla aka nuhi ba, in yana da dumma ana nuhin arwallan, wai amma bai sani ba. Kusa abin da ya ce musu, sai ce musu wawun da fataha ana nuhin buta arwalla. Na rance da Allah duk duniya babu mallamin da ya taɓa fassarawa. Don shi za ku ga malamai sai su yi babe, su ce babin da yake magana akan wadu'un nabi, wadu'un nabi, ruwan arwallan manzon Allah, ga hukuncin su, sai ce musu buta kwanon arwalla. Sai ce wannan fassarar Kala Kato ta cikin ƙofa Atiku ta hito.
Abinda nika son yi muku ishara, magana akan ta'addanci a jihar Sokoto, ma'aikatan tsaro su sa idanu, wannan abu ne mai kyau, amma mu muna da information, muna da bayani game da 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Muna da bayani. In mutum, wato ku kula, maganar security ba a wasa da ita. In wani ya ce yana da bayani game da 'yan ta'adda, yanzu akwai mi, yana da information ɗin da dole ya bashe shi. Wallahi irin maganganun da nika faɗi, duk wanda bai riƙe da dalili bai faɗin su. Kuna fahimtar wannan? Me yasa na ce muna da information na 'yan ta'adda? Su suna neman majalisar sarkin musulmi ta ɗau mataki, gwamnan jihar Sokoto ya ɗau mataki. Tsakaninku da Allah, mu gwamna na iya ɗaukar muna mataki? Ba wanda ka iya ɗaukar muna mataki wallahi sai a bi ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu dai tsoron gidan yari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ban bakin cikin a ce gobe war haka ina cikin kabari in dai akan karatu na. Abinda nika bakin ciki a kama ni gidan wani, a ce shige ni gidan wani, amma wallahi a kama ni cewa na karanta hadisi an kashe ni, wallahi ni abu ɗaukaka ta, daraja ta gare ni. Abinda nika so in yi muku ishara, waɗannan mutanen bala'i na ya kwar musu. Kun san bala'in da ya kwar musu? Sun ci ma wasu malamai zarafi. Ku kula, a jihar Sokoto su adda wannan ka'ida, duk wanda ya saba musu ga fatawa turawa suka yi a kashe shi. Kun ga wannan babban magana ta ko? Duk wanda ya saba musu ga fatawa turawa suka yi a kashe shi. Amma tunda ana cewa ranar wanka ba a koyon cibi, zan faɗi waɗanda an kashe, amma zan yi isharar waɗanda an kai attempting na kashewa. In akwai wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haifa Sokoto, ya ƙaryata abin da zan faɗi. Abin da yasa nika faɗi, security suna nan suna ɗaukar information. Wallahi ko ina ina zuwa in ba da bayanan da nake faɗi, don ina da hujjoji waɗanda ko ina ina iya gabatar su. Me nake so in nuna muku? Bala'i na ya kurma waɗannan bayin Allah, sun ci zarafin wasu bayin Allah, bayin Allah sun bar su da Allah, da sun ka bar su da Allah, Allah ya kama su ko bai kama su ba? Allah ya kama su. Daga cikin waɗanda sun ka fara ci zarafi jihar Sokoto akwai Liman Ɗahiru, Liman Alhaji, limamin masallacin Shehu, wani bawan Allah na wanda malami na bai komai in ba karantar da addini ba. Ina magana waɗanda a wajen Sokoto in ba su sani ba su sani, duk wanda a birnin Sokoto ya san ko wane ne Liman Alhaji. Amma mallan na ƙoho da shi da mallan ɗan tsatsun mai roba, saboda ɗai ya saba musu wurin fatawa, sun ka ba da cewa kafiri na yayi ridda. Ina yi muku rantsuwa da Allah, zuwa ya kai yana huɗu ba ana yi mai walakanci saboda ɗai ya ba da fatawa saɓanin tasu. Yana da ɗalibai, yana da yara, yana da iya waɗanda suna iya yin wani abu. Yace na bar su da Allah. Barin da ya musu da Allah, Allah ya kama su ko bai kama su ba? Muna roƙon Allah ya isa maliman Alhaji. Ba haka an kai ta tako, Allah bai kare maliman Alhaji kwana ta hannunsu ba. Sun hakomo sun ka koma ga wani malami. Wani malami shine mallam Macido na Mujeli. Kawai don ya ba da fatawa saɓanin tasu, shi ma sun ka ce yayi ridda, don haka in an samu dama a kashe shi. Kun san abin mamaki? Area boys sun ka tara sun kai musu suna, suna ce musu baraden sunna. Don Allah sun ci amanar sunnar Manzon Allah ko su ci amanar sunnar Manzon Allah ba? Mutum ya sha daga, ya sha giya, ka ɗaukai wai ka ce wai barrin sunna na su a baraden sunna. Sahabban manzon Allah, na faɗa hadisi yana Buhari, manzon Allah ya dibi Khalid bin Walid ya ce saifun min suyufullah, takobi kake cikin takubban Allah, ka ɗauki kaskantacce ɗan shaye-shaye wai ka ce mai barrin sunna. Haka sun ka kama biyan mallam na Mujali, har Allah ya karɓi rayuwar mallam na Mujali da bakin cikin mallam na ƙofa ya mutu, saboda mallam na ƙofa yayi ta tako da za a yi a kashe mallam na Mujali. Allah bai kare mai kwana ba. Muna roƙon Allah ya isa mu mallam na Mujeli. Yanzu waɗanda sun ka mutu kenan, sai in faɗi waɗanda an raye. Duk mai son ya tabbatar da maganar da nika faɗi gaskiya ta ko ƙarya ta ne musu, sai ya buga ma waɗanda an raye waya ya tambaye su. Mutum da uku da sun haƙulla masharri shine Malam Isa Talatan Mafara. Akwai wanda bai san shi ba? Duk Sakkwato babu wanda ya hishi sanin littafin Shehu. Dattijo na waɗannan mutanen sun ka ba da fatawa Malam Isa Talatan Mafara don ɗai ya saba musu ka fatawa wai yayi ridda, don haka area boy duk inda sun haka ne su kashe. Sai da Sakkwato tawa Isa Talatan Mafara ya shiga, baya bi cikin gari saboda an riga an nuna ma 'yan ta'adda shi. Saboda ni su ka sponsor da 'yan ta'adda wai baradin sunna na, don haka da ka saba musu ka fatawa a kashe. Mutum nawa kenan? Mutum uku. Ku bari in ƙara na huɗu sai in tsaya in sharhin bayan bayani. Wane ne na huɗu? Shine Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato. Wane ne bai san Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato ba? Da sun ka buga, sun ka buga, wacce hanya za a bi a kulla ma Dr. Mansur sheri, sai sun hakoma nan cikin ƙofa, an ka samu kwamfuta, an ka haɗa muryar Dr. Mansur Sakkwato, an ka yi miyagun maganganu, an ka yi amfani da alfazul qabiha, lafuzza waɗanda suke masu muni ga Shehu Abdul Qadir Jilani, an ka ce ɗan kabu kabun biɗa na, an ka zazzage Shehu Abdul Qadir Jilani, an ka ce uwayen manzon Allah na wuta. Mallan dan tsatsun, mallan na ƙofa yasa, mallan dan tsatsun be yasa waɗannan yaran sun kai ta yaɗawa, ga Dr. Mansur nan ya ce uwayen manzon Allah na wuta, don haka yayi ridda, duk inda kun haga ne ku kashe. An ka tashi takanas ta Kano, an ka zo har garkasu Dr. Mansur.
Kuna fahimta? Da adduna wai an zo a kashe Dr. Mansur. Mi yayi? Ga waya, ga abin da yayi, ya ce uwayen manzon Allah na wuta. Allah ya tsare ko da sun ka zo Dr. Mansur bai nan, ya wuce. Nawa kenan? Hudu. In akwai mai karyatawa, don Allah wani ya buga ma Isa Talatan Mahura ya tambaye shi sun yi wannan ta'addancin ko ba su yi ba. Dr. Mansur Sakkwato yana nan, kowa ya san irin yadda muke da su Dr. Mansur, amma wani ya buga ma Dr. Mansur waya ya ce sun yi mai wannan makircin ko ba su yi mai ba. Kuna fahimtar irin wannan? To da Allah ya tashi kama su sai ya yi mi? Sai ya haɗa su da mu, mu an maganin su wallahi. Kun san komi ka kai Allah na yi ma jinkiri, in Allah ya ma jinkiri har ya tashi kama ka, in ya tashi kama ka baka kubcewa. Ina Allah ya haɗa su da mu? Sai mun ka zo ni yi bayanai, ni ce sunnar Manzon Allah ta hana gini akan kabari, ni kawo magana akan Shehu Usmanu cewa ya faɗa cikin Ihya'us Sunna, ya ce wa min zalika albina'u alal quburi, yana cikin bid'o'i gini akan kaburbura. Sai an ka samu wani katon banza ya tahi wai bahwadin sarkin musulmi na, ya zo masallacin Bello, eh ka kawo magana Ihya'us Sunna, Shehu ya faɗi, amma kawa Shehu boyin wani abu da Shehu ya ce wa min zalika albina'u alal quburi, ai ya ce wa huwa bid'atun makruha. Nace wanga takwalina, mu ina ruwan mu da wata bid'a makaruhiya? Babu ruwan mu, tunda manzon Allah ya ce ko wace bid'a bata ta, wallahi ko wace bid'a bata ta. Don haka kun san amfanin wannan, sai sun kai amfani sun ka ce yaron nan na Malam Musa Lukuwa, to kun gani shi ma yayi ridda, yana suka Shehu Usmanu, kun ji ya ce a roshe ginonin da hubbare. Nace to an kawo wurin abin da Bahaushe ka ce ma an zo wurin. Me nake so in ce muku? Ni jiran ɗaya nake ranar da za a tura mai area boys. Duk wanda ka son shifka ya zo bakin ƙofa a tiku zai samu hilin shifka. Kuna fahimta? Saboda haka mu wallahi ba mu yi alƙawalin zaman lahiya da duk wanda ya kawo mana hari ba. Abinda nika ce muku, wasiyata tana nan, kar ku zage kowa. Duk wanda ya ɗauki Lukuwa ya sa hoto ne ya ce limamin ƙarfe 9 yan kaza yan ko comment kakku mai, kakku ce mai komi, kawai abin da za ku ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da nika ce muku, duk wanda ya tare ku zai kawo muku hari, wallahi ku gama da shi. Kakka yadda a ce min ga kacan kayi ƙara wai an kai ma hari, a'a, in ji an yi ƙarar ka an kai ma hari, ka gama da waɗanda sun kai ma hari. Don shi za ku ga ko ina cikin Sokoto, ko ina shiga ni kai, wallahi na faɗa muku bi iznillahi insha Allah, duk inda kun ka cimma gawata, wallahi za ku cimma gawawaki. Don waɗannan da gani, wannan jelar da kuke gani, wallahi ƴan area boys na sun ka shiga rigan malamai nan cikin ƙoho nan aka zaunawa a rubuta wanda aka son a kai ma hari. Su sun sani, ni na sani. Baraden sunna da yawa yawan su Allah ya shiryar da su, da yawan su wasu na nan suna zuwa wuri na suna karatu. Abin da yasa nika faɗin maganganun, zan zo in faɗi wane da an haka she, wane yayi mitin da su, wane an ka zo an haka she shi da sunan cewa ana tuhuma ta da Shi'a. Tsakaninku da Allah, inda gaske suna faɗa da Shi'a, nan da nika magana tsakaninmu da ƴan Shi'a akwai wasu gidaje ƴan Shi'a suna nan, Husainiya ta taso da Zaria ta dawo Sokoto, ga gwamnatin jihar Sokoto ta karɓe musu gindi. Yau kwanan baya ba a wuce watanni ba, ƴan Shi'a sun hakai wa kotu. Kusa abin mamaki, babban lauya an ka ɗaukan musu. Wallahi za ku yi mamaki irin siniya ɗin lauyan da ya zo shi ka kariya su, suna jagal-jagal da mu. Mi suka ƙaran mu? Wai maganganun da muka yi suna ganin barazana ta za a kai musu hari. Mun ka ce wallahi ko maganganun nan ba mu bari, in dai su ka sa a kai muku hari ba mu bari. Saboda mi? Saboda mu aqida muke karantarwa. Amma tsakaninku da Allah kun koma jin suna magana akan Shi'a. Yanzu kun san abin da ya faru? Bala'i yayi bala'i, talauci yayi yawa, wai sun suka mai girma gwamna ya taimake su. Mai girma gwamna haka hannuwa ne suke. Kuna fahimta? Don haka mai girma gwamna, ƙungiyar mace hannu, ƙara mace hannunka, bari sai sun ƙara daddakuwa. Tsakaninku da Allah sun yi ta yadawa, sun yi ta yadawa, suna cewa mai girma gwamna yan Shi'a na attare da shi ko ba su yada ba. To yanzu shin waɗanda attare da mai girma gwamna, barin Shi'a sun kai da kuke can kuna daɓe raɓe ba a karɓar ku, suna nan suna zuwa kamun kafa, sun zo wurin wani babban malami, Allah ya saka mai da alkhairi. Amma dai akramaka Allah, kakka yadda kakka kai su inda gwamna, wallahi ana jin kunya, munafukan Allah na ba a karɓar su yanzu. Yanzu don Allah kwana nawa an kai? Wai har sun matsu sun fara raɓe-raɓe, Excellency ka ɗaukar musu mataki. Mu abin da muka cewa wallahi duk wanda ya raga mu da ba mu gode ba. Duk Najeriya wallahi babu wanda muka jira mu karya kumallo ko wane na Allah ya ruha muna asirin abin da za mu yi da awan mu, mu ci mu sha, duk wanda ha ganin shi ka taimakon da awan mu ya jayi. Amma wallahi abin da nika tabbata muku, muna na akan bakan mu cewa ko gobe ko jibi in watan Ramadana ya tabbata, ko mai alhurma ya yadda ko bai yadda ba, tunda manzo Allah ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, ina yi muku rantsuwa da Allah in kun ka gaba mu ɗau azumi mun kwanta dama ba mu duniya, kuma ko mun mutu ku za ku ɗauka ko ba za ku ɗauka ba. Saboda haka gidan yari wallahi duk wanda ka jin dumumuwan da muka ya san ba mu tsoron gidan yari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Su Salun Sa'idin Asa'idi sahabin manzon Allah na, watan shina da shekara 10 manzon Allah, shina shekara 10 manzon Allah shigo cikin birnin, cikin shina shekara 15 manzon Allah zo Madina.
Watan kenan a 5 ga hijira ya musulunta. 5 ga hijira ya musulunta.
Babu mai littafin da ya taba hudinta. Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi ko da ya mutu ya bar, ko da manzon Allah ma ya bar duniya shekara ce 15. Duk malaman tarajim, kai hatta littafin firamare na gida, ina gayyatar ku don Allah ku ɗauki koda Subulus Salam na Imam San'ani, waɗanda in sun zo za su faɗin hadisi suna ɗan tarjama ta sahabi, ku ga abin da ya ce game da Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Yanzu mutumin da bai iya kawo hadisi daidai, bai iya kawo matani daidai, bai san rijal ba, bai da tarihi, don Allah ba a ci amanar mutanen Sokoto ba a ce malamin hadisi na, malamin hadisi yayi. Kuna fahimtar yadda matsalar take? To duk abin da nika son in kai ku, suna kira ga jami'an tsaro su sa idanu cewa akwai alamar za a yi tashin hankali Sokoto. Wannan gaskiya na, ma'aikatan tsaro ku sa idanu, akwai alamar za a yi tashin hankali Sokoto, amma a bincika a gani su wane ne yan ta'adda, suwa sun ka saba da tashin hankali. Abin da zan ƙara muku, su har yanzu mallan na ƙofa wai ya kasa bambancewa wurin maganar wadu'u, wai bai san in wawun na da fataha ruwan arwalla aka nuhi ba, in yana da dumma ana nuhin arwallan, wai amma bai sani ba. Kun san abin da ya ce musu? Sai ce musu wawun da fataha ana nuhin buta arwalla. Na rance da Allah duk duniya babu mallamin da ya taba fassarawa. Don shi za ku ga malamai sai su yi babe, su ce babin da yake magana akan wadu'un nabi, wadu'un nabi, ruwan arwallan manzon Allah, ga hukuncin su. Sai ce musu buta, kwanon arwalla. Sai ni ce wannan fassarar Kala Kato ta cikin ƙofa Atiku ta hito. Abinda nika so in yi muku ishara, magana akan ta'addanci a jihar Sokoto, ma'aikatan tsaro su sa idanu, wannan abu ne mai kyau, amma mu muna da information, muna da bayani game da 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Muna da bayani. In mutum, wato ku kula, maganar security ba a wasa da ita. In wani ya ce yana da bayani game da 'yan ta'adda, yanzu akwai mi, yana da information ɗin da dole ya bashe shi. Wallahi irin maganganun da nika faɗi, duk wanda bai riƙe da dalili bai faɗin su. Kuna fahimtar wannan? Me yasa na ce muna da information na 'yan ta'adda? Su suna neman majalisar sarkin musulmi ta ɗau mataki, gwamnan jihar Sokoto ya ɗau mataki. Tsakaninku da Allah, mu gwamna na iya ɗaukar muna mataki? Ba wanda ka iya ɗaukar muna mataki wallahi sai a ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu da tsoron gidan yari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ban bakin cikin a ce gobe war haka ina cikin kabari in dai akan karatu na. Abinda nika bakin ciki a kama ni gidan wani, a ce shige ni gidan wani, amma wallahi a kama ni cewa na karanta hadisi an kashe ni, wallahi ni abu ɗaukaka ta, daraja ta gare ni. Abinda nika so in yi muku ishara, waɗannan mutanen bala'i na ya kwar musu. Kun san bala'in da ya kwar musu? Sun ci ma wasu malamai zarafi. Ku kula, a jihar Sokoto su adda wannan ka'ida, duk wanda ya saba musu ga fatawa turawa suka yi a kashe shi. Kun ga wannan babban magana ta ko? Duk wanda ya saba musu ga fatawa turawa suka yi a kashe shi. Amma tunda ana cewa ranar wanka ba a koyon cibi, zan faɗi waɗanda an kashe, amma zan yi isharar waɗanda an kai attempting na kashewa. In akwai wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haifa Sokoto ya ƙaryata abin da zan faɗi. Abin da yasa nika faɗi, security suna nan suna ɗaukar information. Wallahi ko ina ina zuwa in ba da bayanan da nake faɗi, don ina da hujjoji waɗanda ko ina ina iya gabatar su. Me nake so in nuna muku? Bala'i na ya kwarma waɗannan bayin Allah, sun ci zarafin wasu bayin Allah, bayin Allah sun bar su da Allah, da sun ka bar su da Allah, Allah ya kama su ko bai kama su ba? Allah ya kama su. Daga cikin waɗanda sun ka fara ci zarafi jihar Sokoto akwai Liman Ɗahiru, Liman Alhaji, limamin masallacin Shehu, wani bawan Allah na wanda malami na bai komai in ba karantar da addini ba. Ina magana waɗanda a wajen Sokoto in ba su sani ba su sani, duk wanda a birnin Sokoto ya san ko wane ne Liman Alhaji. Amma mallan na ƙoho da shi da mallan ɗan tsatsun mai roba, saboda ɗai ya saba musu wurin fatawa, sun ka ba da cewa kafiri na yayi ridda. Ina yi muku rantsuwa da Allah, zuwa ya kai yana huɗu ba ana yi mai walakanci saboda ɗai ya ba da fatawa saɓanin tasu. Yana da ɗalibai, yana da yara, yana da iya waɗanda suna iya yin wani abu. Yace na bar su da Allah. Barin da ya musu da Allah, Allah ya kama su ko bai kama su ba? Muna roƙon Allah ya isa maliman Alhaji. Ba haka an kai ta tako, Allah bai kare maliman Alhaji kwana ta hannunsu ba. Sun hakomo sun ka koma ga wani malami. Wani malami shine mallam Macido na Mujeli. Kawai don ya ba da fatawa saɓanin tasu, shi ma sun ka ce yayi ridda, don haka in an samu dama a kashe shi. Kun san abin mamaki? Area boys sun ka tara sun kai musu suna, suna ce musu baraden sunna. Don Allah sun ci amanar sunnar Manzon Allah ko su ci amanar sunnar Manzon Allah ba? Mutum ya sha daga, ya sha giya, ka ɗaukai wai ka ce wai bardan sunna na su a baraden sunna. Sahabban manzon Allah, na faɗa hadisi yana Buhari, manzon Allah ya dibi Khalid bin Walid ya ce saifun min suyufullah, takobi kake cikin takubban Allah, ka ɗauki kaskantacce ɗan shaye-shaye wai ka ce mai bardan sunna. Haka sun ka kama biyan mallam na Mujali har Allah ya karɓi rayuwar mallam na Mujali da bakin cikin mallam na ƙofa ya mutu, saboda mallam na ƙofa yayi ta tako da za a yi a kashe mallam na Mujali. Allah bai kare mai kwana ba. Muna roƙon Allah ya isa mu mallam na Mujeli. Yanzu waɗanda sun ka mutu kenan, sai in faɗi waɗanda an raye. Duk mai son ya tabbatar da maganar da nika faɗi gaskiya ta ko ƙarya ta ne musu, sai ya buga ma waɗanda an raye waya ya tambaye su. Mutum na uku da sun haƙulla masharri shine Malam Isa Talatan Mafara.
Akwai wanda bai san shi ba? Duk Sakkwato babu wanda ya hishi sanin littafin Shehu. Dattijo na waɗannan mutanen sun ka bada fatawa Malam Isa Talatan Mahura don dai ya saba musu ka fatawa wai yayi ridda, don haka area boy duk inda sun haga ne su kashe. Sai da Sakkwato tawa Isa Talatan Mahura ya shiga, baya bi cikin gari saboda an riga an nuna ma 'yan ta'adda shi. Saboda ni su ka sponsor da 'yan ta'adda wai baradin sunna na, don haka da ka saba musu ka fatawa a kashe. Mutum nawa kenan? Mutum uku. Ku bari in ƙara na huɗu sai in tsaya in sharhin bayan bayani. Wane ne na huɗu? Shine Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato. Wane ne bai san Dr. Mansur Ibrahim Sakkwato ba? Da sun ka buga sun ka buga wacce hanya za a bi a kulla ma Dr. Mansur sheri, sai sun hakoma nan cikin ƙofa, an ka samu kwamfuta, an ka haɗa muryar Dr. Mansur Sakkwato, an ka yi miyagun maganganu, an ka yi amfani da alfazul qabiha, lafuzza waɗanda suke masu muni ga Shehu Abdul Qadir Jilani, an ka ce dan kabu kabun biɗa na, an ka zazzage Shehu Abdul Qadir Jilani, an ka ce uwayen manzo Allah na wuta, mallan dan tsatsun, mallan na ƙofa yasa mallan dan tsatsun be yasa waɗannan yaran suka yi ta yaɗawa. Ga Dr. Mansur nan ya ce uwayen manzon Allah na wuta, don haka yayi ridda, duk inda kun haga ne ku kashe. An ka tashi takanas ta Kano, an ka zo har kasu Dr. Mansur. Kuna fahimta? Da adduna wai an zo a kashe Dr. Mansur. Mi yayi? Ga waya, ga abin da yayi, ya ce uwayen manzon Allah na wuta. Allah ya tsare ko da sun ka zo Dr. Mansur bai nan, ya wuce. Nawa kenan? Huɗu. In akwai mai ƙaryatawa don Allah wani ya buga mu Isa Talatan Mahura ya tambaye shi sun yi wannan ta'addancin ko ba su yi ba. Dr. Mansur Sakkwato yana nan, kowa ya san irin yadda muke da su Dr. Mansur, amma wani ya buga mu Dr. Mansur waya ya ce sun yi mai wannan makirci ko ba su yi mai ba. Kuna fahimtar irin wannan? To da Allah ya tashi kama su sai ya yi mi? Sai ya haɗa su da mu, mu an maganin su wallahi. Kun san komi kake Allah na yi ma jinkiri, in Allah ya ma jinkiri har ya tashi kama ka, in ya tashi kama ka baka kubcewa. Ina Allah ya haɗa su da mu? Sai mun ka zo ni yi bayanai, ni ce sunnar manzon Allah ta hana gini akan kabari, ni kawo magana akan Shehu Usmanu cewa ya faɗa cikin Ihya'us Sunna, ya ce wa min zalika albina'u alal quburi, yana cikin bid'o'i gini akan kaburbura. Sai an ka